Bayan ka ci abinci ko ka sha wani abin sha, akan samu lokacin da zaka ji cikinka ya kumbure dam, ka ji kwata-kwata ka takura. Akan kira wannan yanayi da bloated stomach. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani menene kumburin ciki, menene ke janyo shi, da waɗanne alamomi yake bayyana, da kuma hanyoyin da za a bi domin kariya daga kumburin ciki. Ka kasance da wannan bidiyo zuwa ƙarshe yanda ba za ka rasa wani bayani mai mahimmanci ba. Kumburin ciki yanayi ne da za ka ji cikinka ya cika dam kuma ya maka ciwo. Hakan na faruwa ne a lokacin da ciki da hanjinka suka cika da iska sanadiyyar wani abinci ko kuma wani abin sha, ko kuma yanda muke tafiyar da rayuwarmu, ko kuma sanadiyyar wani larura. Kumburin ciki na bayyana da alamomi kamar haka. Na ɗaya, za ka ji cikin ya ƙara girma ko ya kumbura. Sannan za ka ji cikin na yi maka ciwo, ko ka ji cikin na wani kuka ko ƙara. Sannan kuma za ka riƙa yawan tusa. Bayan sanin waɗannan, yana da muhimmanci mu san menene ke janyo kumburin ciki. Abu na farko da ya fi janyo kumburin ciki shine samun iska a hanjinka. Wannan kuma yana faruwa dalilin cin waɗansu nau'ikan abinci kamar wake, kabeji ko albasa, ko kuma shan waɗansu nau'ikan abin sha kamar fizzy drinks, ma'ana carbonated drinks. Wani lokacin kumburin cikin na kasancewa sanadiyyar matsala wajen sarrafa abinci kamar constipation, ko rashin jituwar jiki da wasu nau'ikan abinci kamar dairy products irin su madara, yogurt, cheesy, ko kuma ɗaukar mataki da garkuwar jikinmu ke yi a lokacin da muka ci sinadarin gluten da ake samu jikin alkama, ko kuma irritable bowel syndrome. Bayan sanin ababen da ke janyo kumburin ciki, bari mu yi diba a hanyoyin da ya kamata a bi domin a kare faruwarsa. Na ɗaya, motsa jiki. Motsa jiki kamar tafiya, tuƙin keke ko yoga zai taimaka sosai wajen fitar da iska daga hanjin, sannan kuma ya kare karo na gaba zaman iska a hanjinka. Na biyu, yawaita shan ruwa. Yawaita shan ruwa zai kare faruwar matsaloli kamar constipation, wanda dalilin hakan kan jawo kumburin cikin. Na uku, rufe bakinka ko kuma daina magana a lokacin da kake cin abinci. Wannan zai taimaka matuƙa wajen kare haɗiye yawan iska a lokacin da kake cin abinci kana magana. Na huɗu, idan kana fama da wasu lalurori kamar constipation, ka yawaita cin nau'ikan abinci da ke ɗauke da fiber sosai a cikinsu kamar irin su mangwaro, gwaba da sauransu. Na biyar, shafa cikin daga ɓangaren dama zuwa ɓangaren hagu. Wannan zai taimaka matuƙa wajen fitar da iska daga hanjin. Ba iya waɗannan kaɗai ba, yana da matuƙar muhimmanci ka ƙauracewa shan carbonated drinks ko cin nau'ikan abinci da ke janyo samar da iska sosai a hanjinka kamar irin su wake, kabeji ko albasa. Sannan ka ƙauracewa cin abinci a lokacin da za ka kwanta, ko kuma cin nau'ikan abincin da jikinka baya jituwa da su.